Ya tabbata a cikin wani hadisi cewa Ar-Rahmanur Rahim yana ɗaya daga cikin, wato la ilaha illa huwa ar-rahmanur wa ilahukum ilahun wahid, la ilaha illa huwa ar-rahmanur rahim yana cikin ismul azam. Ya tabbata kuma a cikin wani hadisi din manzon Allah ya ce ismullahi al-azam yana cikin surori guda uku, yana cikin suratul Baqara, yana cikin Ali Imran, yana kuma cikin suratul Taha. Wani cikin magabata ya ce da na leka na lalubo sai na ga abin da ya maimaitu a Bakara da Ali Imran da Taha shine Al-Hayyul Qayyum. A cikin suratul Baqara, Allahu la ilaha illahu Al-Hayyul Qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. A cikin suratul Ali Imran, Alif Lam Mim Allahu la ilaha illahu Al-Hayyul Qayyum nazzala alayka al-kitaba bil haqq. A cikin suratul Taha, wa anatil wujuhu lil hayyil qayyum wa qad khaba man hamala zulma. Da haka kenan da Al-Hayyul Qayyum wato ismullahi al-azam ya tabbata a cikin hadisi wancan, ya tabbata a cikin hadisi wannan, ya tabbata a wani hadisin daban ismullahi al-azam yana cikin faɗin mai addu'a lokacin da ya ce Allahumma inni as'aluka bi anna lakal hamd la ilaha illa ant al-mannan badi'a samawati wal ard ya zal jalali wal ikram. Ma'ana lafazin zal jalali wal ikram. To a cikin wanne za mu tabbatar, wanne za mu koyi? Shine malamai suka ce tun da duka hadisan sun tabbata manzon Allah ya faɗe su, kowanne idan an bi sanadin sa hadisi ne ingantacce, to ka iya fassara kowanne ɗaya cikin waɗannan a matsayin ismullahi al-azam, wanda in ka roki Allah da shi Allah zai ansa, in kai addu'a za a biya buƙatar addu'ar da ka roka, matuƙar ba a samu wani mane min al-mawani na ijaba ba. Domin ta iya wa ka cika sharuɗan karɓan addu'a amma a samu wani mani'i, wani abin da ke hana ansar addu'a, kamar yadda bayani zai zo nan gaba kila idan mun je kan wata aya. Ina fata mun fahimta. Wa ilahukum ilahun wahid la ilaha illahu ar-rahmanur rahim.